Ina 'ya'yanku suke karatun boko? Wannan tambaya ce da ya kamata duk wani musulmi ya makansa ita kafin Allah ya mashi ita. Domin 'ya'ya ni'ima ce, 'ya'ya kyautar Allah ce, 'ya'ya nauyi ne, 'ya'ya mas'uliya ce, 'ya'yanmu amana ce, 'ya'yanmu ajiya ce ta Allah gare mu. Lokaci zai yi da Allah zai karɓi ajiyarsa, ko ya fara karɓar mu iyaye, ko ya karɓi 'ya'yan. Sannan akwai zaman kabari, akwai hisabi, akwai tsayuwa gaban Allah. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku masu imani, ku kiyaye kanku da na iyalanku daga wuta. Manzo Allah ce kowannen mu makiyayi ne, za a tambaye shi kiwon da aka bashi. To kafin Allah tambaye ka kan ƴaƴanka maza da mata, manya da ƙanana, fara tambayar kanka a nan duniya domin ka iya ba Allah ansa a lahira. Ina ƴaƴanka suke karatun boko? Ina ƴaƴanku suke karatun boko? Ina ƴaƴanka suke karatun boko? Ina ƴaƴanku suke karatun boko? Ina ƴaƴanku ya ku mata suke karatun boko? Ya ku maza, ina ƴaƴanku suke karatun boko? Yi ma kanka wannan tambaya, sannan ka yi tunani, ka yi nazari. Musulmi ne ka ba ƴaƴanka su koya masu boko? Ko arna ne kafirai kiristoci? Ko ƴan ɗariƙa ne? Ko ƴan bidi'a ne? Ko ƴan shi'a ne? Sa wannan babbar alamar tambaya a gabanka. Suwa ka ba amanar karantar maka da ƴaƴanka? Musulmi ne dangi ƴan uwanka Ahlus sunna? Ko kafirai ne maƙiyanka, maƙiyan ƴaƴanka, maƙiyan addininka, maƙiyan Qur'ani, maƙiyan manzon Allah, masu cewa Allah uku ne? Su ne ka ba amanar ƴaƴanka? Ko ƴan ɗariƙa ne masu cewa addini wani addini ya zo bayan mutuwar manzon Allah? Ko ƴan shi'a ne masu zagi da jafa'i da jifar sahabban annabi da kafirta su da tuhumar alƙur'ani da cewa bai cika ba? Kai ko mutane ko 'yan gargajiya ne, 'yan al'ada, suwa ka ba amanar 'ya'yanka domin su koya masa ilimin zamani, ilimin boko? Domin yan uwa musulmi, tun a shekara ta 1442 musulmi suka fada cikin wani haɗari ko cikin wasu haɗurra guda biyu. Tun a shekara ta 1342, 1342, 1342 hijiriya, tun a wannan shekara aka fara samun matsaloli, musulmi suka fada cikin matsalolin turawan yamma, inda turawa suka zo suka mamaye ƙasashen musulmi da sunan mulkin mallaka, suka yi amfani da ƙarfi suka ci ƙasashen musulmi. Bayan sun yi amfani da ƙarfi sun yi mulkin mallaka a ƙasashen musulmi, sai kuma suka juya suka koma suna amfani da ko suna yaƙar musulmi, yaƙin tunani, suna yaƙin tunanin musulmi. Babbar hanya kuma da suka yi amfani da ita wajen yaƙin tunanin musulmi shine buɗe makarantun kiristoci, buɗe makarantun 'yan mission, don su ɓata addini, su gurɓata aƙida, su ɓata ɗabi'u, su ɓata zamantakewa, su ɓata muna siyasa. To daga nan kuma sai ga irin waɗannan makarantu suna ta yaɗuwa a ko'ina, in ban da ƙasar Saudi Arabia, Biladul Haramai, Makka, Madina. Allah ya katangance waɗannan ƙasashe daga mulkin mallaka, ya kuma kare su daga makarantun 'yan mishan. Amma ka iya ce ƙasashen Afirka, ƙasashen Larabawa, ƙasashen sauran al'ummomi daban-daban, musulmi sun fada cikin waɗannan matsaloli guda biyu: an yi masu mulkin mallaka, sannan kuma an yaƙi tunaninsu, an yaƙi ƙwaƙwalansu. Hanya kuma da aka bi wajen yaƙar ƙwaƙwalansu shine buɗe makarantu da sunan zamanantarwa, da sunan wayarwa, da sunan bunƙasawa, da sunan daidaitawa. Suka zo suka ɓata mana ɗabi'u, suka gurɓata mana aƙidu, suka gurɓata mana zamantakewa, suka gurɓata mana siyasa. To a can baya ka iya ka ce abin yana da sauƙi, amma a yanzu abin ya riga ya ɓaci. Shi yasa aka samu al'umma da bata san addininta ba. Kaga mutum ya zama dokta, professor, kaga ya zama babban ma'aikaci, permanent secretary, ko ga wani ma ya zama gwamna ko mataimakin gwamna ko shugaba ko mataimakin shugaba, ko ya zama minista, ko ya zama kwamishina, amma bai san komi na addinin shi ba. Bai iya karanta littafin addinin shi, Alkur'ani, bai iya sallah ba, bai iya azumi ba, bai iya zakka ba, bai iya aikin hajji ba. Amma kuma game da duniya, kamar da Allah ya ce, sun san rayuwar duniya, sun kware da saninta, ba abin da yake ɓauyuwa gare su. Ya arifuna zahiran min alhayatid duniya. Ka same shi wayayye a rayuwa, wayayye a rayuwar Turai, wayayye a turanci, wayayye a aiki, wayayye a siyasa, wayayye a kasuwanci, wayayye a kere-kere da fasaha, wayayye a komai, amma ban da addini. Bai waye ba a cikin addini, bai san addini ba. Kuma abin da yake guri, ‘ya'yansa su yi boko, su yi turanci, su iya turanci, su masu cike gurbin in ya wuce. Bai tunanin lahira, bai tunanin amana, bai tunanin tambayar da Allah zai mashi akan ‘ya'yan shi. Naka musulmi, kowa ya tambaye kansa ina ‘ya'yansa suke karatun boko. ‘Yan uwa musulmi, al'amarin ya kai ya kawo, musulmi sun ruɗe, galibinsu sun ruɗe, sun koma ba su da abin da suke fuskanta sai duniya da abin da ke cikinta. Kamar da Allah ce, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Kowa tunaninsa ya zai katon gida, ya zai babbar mota, ya zai aje manyan kuɗi, ya zai auri manyan mata, ya zai tara ƴaƴa, ya zai kaza, amma lahira ko oho. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kun zaɓi rayuwar duniya, amma lahira ta fi, kuma ita ke wanzuwa, amma duniyar nan za ta ƙare. Su 'yan nan makarantu, wajibi ne ga dukkanin musulmi ya yi tunanin ina 'ya'yan suke karatun boko. Duk wata makaranta da take yanke alaƙarta da addinin musulunci, kar ka yadda yaranka su yi karatu a cikinta. Duk makarantar da ba irin ka ba ne musulmi ahlus sunna suke koyarwa, kar ka yadda ka ba su amanar 'ya'yanka. In ku kai haka, ka ci amanar Allah, ka ci amanar 'ya'yanka, Allah kuma zai tambaye ka akan wannan gobe kiyama. Yan uwa musulmi, wayannan makarantu suna gurɓata aƙida, kamar yadda bayani ya gabata, suna gurɓata zamantakewa, suna kuma gurɓata harshen ma da kake nema ka koya. Ba magana turanci ba ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, duk wanda ke koya maka yare, duk wanda ke koya maka yare, duk wanda ke koya maka language, zai maka tasiri a tunani, zai maka tasiri a ƙwaƙwalwa. Duk wanda zai koyar da kai kowane irin yare ne, to sai ya maka tasiri, sai ya maka illa, sai ya maka barna a tunaninka, sai ya gurɓata maka ɗabi'a, sai ya gurɓata maka zamantakewa, sai ya gurɓata maka addini. To da cin amana, yaranka ƙanana, 'yan shekara 7, shekara 10, ka ɗauke su ka kai man arne, kana ganin matan da ke koyarwa tsirara, ko da sun sa tohi ko sun sa wando matsatse, kansu buɗe, ba abin da ke gabansu sai Yesu, sai Jesus. Shi ke ba su, shi ke hana masu, shi ke raya su, shi ke tafiyar da su, shi ke da komi. In za a yi addu'a, Yesu ake roƙo. Kuma ka ci amanar 'ya'yanka ƙanana, Ka ɗauke su bisa mashin ana wannan sanyi, yaro bai san me yake yi ba. Ko ka zuba su a mota, bai san abin da yake yi ba. Ka kai su wajen arna, su wayi gari a wajen arna, ba assalamu alaikum idan haɗu da malami, sai da good morning aunty. Babu assalamu alaikum, ba sallah. In ma sun ba da wurin sallah, to don su yaudare ku ne ku musulmi. Za ga mai ladabtarwa a makarantar arne ne, nani arne ya ce, masu karantarwa arna ne, kafirai. Amma ka ɗauki waɗannan bayan Allah wani ba san komi ba, ka hannunta ma arna su karanta maka da su, wai don turanci, don su samu takarda, don su kware a turanci, don su samu aiki. Ya za ka yi da haƙƙin waɗannan yara ƙanana waɗanda Allah ya baka amana su? ‘Yan uwa musulmi, abin baƙin ciki, za ga mutanenmu da dama sun guji makarantun gwamnati. In ka ga yara a makarantu, ɗiyan talakawa ne, amma duk wani da yake jin ɗan wani maiko a hannunsa, duk wanda ke je yana ya kamo wani abu ya zo, ba zai kai 'ya'yansa a makarantun gwamnati ba. Wai ilimi ya lalace, wai makarantun gwamnati sun lalace, wai babu kujeri, wai ba malamai, ba kaza ba kaza. To wallahi alladhi la ilaha ghairu, ka kai 'ya'yanka makarantun gwamnati su yi karatun a haka, karatun a matsayin babu kujerin, a matsayin ba a karatun sai jefi jefi, a matsayin abubuwa sun lalace, wallahi maka alkhairi akan ka kai ma arna 'ya'yanka a gina coci da kuɗinka, a zagi Allah da kuɗinka, a shammaci Allah da kuɗinka. Ku dubi duk manyan makarantu a garin nan, a garin nan Gusau kawai tsaya, banda jihar Zamfara gaba ɗaya, ka ɗauki kawai Gusau. Duk wata hamshakiyar makaranta, duk wata wani katafaren wuri ne, za ga arna ne suke da shi, kuma da haya suka fara, da kuɗinku suka sai fili, da kuɗinku suka yi gini, kuɗinku suke kawai coci duk mako, da kuɗinku ake yaƙin ku. Ku dubi abin da ke faruwa yanzu ɓangaren siyasa, ku ji maganganun walaƙanci, maganganun reni da kiristoci suke muna ƙasar nan. Ku dubi shugabanni arna da aka ta yi lokuta lokuta daban-daban a baya, irin suka walakantar da musulmi, suka ci amanan wannan yanki. Wai amma a ce kai yanzu wai shawar rayuwa irin tasu kake yi, sai ka iya turanci, ka zama ma'aikaci, ko ka zama wani hamshakin ɗan siyasa. Haka makarantu masu zaman kansu, masu kwatanta addini da koyar da addini da tarbiyya, sai ga ana gudunsu. Sai ka yi mamaki, da safe ƙarfe 8 saura ka dinga ne da manyan motoci jib jib, manyan motoci na ji da gani, ka gan suna fakin makarantun arna, suna ajiye yaransu. Sai dai ka je ka karɓi tela, ka je banki ka biya su. Sannan ba a ɗaga maka ƙafa idan tamu ya ƙare. Sannan ga gurɓata aƙida da mutunci da zamantakewa da ɗabi'u da halaye da ake ma 'ya'yanka. Sannan ɗanka dole ya so malamin shi, dole ya so malamin shi, musamman idan malami ya iya koyarwa, musamman malamin ya iya haba-haba da yara, dole ya so shi. Ka sa ɗanka ya so kafiri, arne, kirista. Allah kuma ya ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku riki maƙiyana masoya. To ka sama ɗanka son arne mai cewa Allah uku ne, ya za ka yi da haƙƙin wannan yaro? Ya za ka yi? San aka zo ɓangaren islamiyya, sai ka ko oho, yaro ya je islamiyya ko bai je ba, ba ganin ma motoci suna zuwa da yara ana kawo su islamiyya. Amma duk makarantun na arna za ga ana fakin fakin. Je makarantar nan Prince ta Yariman Bakura, yanzu ga wata makarantar tana makwataka da ita, tana neman ta wuce ta, kuma ku musulmi ku ne kuke ƙarfafa, kuka ƙarfafa ta. Ga sunan suna sababbin gine-gine, ga sunan sun yi kaza, ga sunan sun yi kaza, sun fara ma yin rassa a ƙananan hukumomin jihar Zamfara. Ya za ku yi da Allah? Ya za ku yi da al'ummar jihar Zamfara? Ya za ku yi da yaran nan masu tasowa? Mu fa nan gaba za mu wuce. Wa'annan yara su ne manyan gobe. Kun miƙa tarbiyyarsu da tunanansu da hankalinsu da addininsu a hannun arna, kuma nan gaba su ne shugabanni, su ne gwamnoni, su ne ministoci, Su ne shugabannin ƙasa. Kun taimaka wajen gurguntar da addinin Musulunci da durƙusar da shi ta hanyar ba da 'ya'yanku ga makarantun Kiristoci suna karantarwa. Wani abin haushi ma, za ga wata makaranta a cikin coci take, amma musulmi suna ɗaukar 'ya'yan suna kai ma arna a waɗannan makarantu. Da haka wajibi ne mu ji tsoron Allah, wajibi ne mu sani baya halatta. Wallahi gara yaro ya zauna jahili, bai san komai ba game da boko, A zuwa Z bai sani ba, bai san komai daga boko ba, ya rayu rayuwar addini, ya mutu Allah ya girmama shi, ya mutunta shi. Amma Allah wadda wanda zai iya boko bai iya addini ba, ya mutu ya haɗu da Allah, ya shiga cikin hushin Allah, cikin azabar Allah. ‘Yan uwa musulmi, wajibi ne wallahi mu yi wannan tunani, mu tambaye kanmu, wai ina yaranmu ne suke karatu? Ku ji wani ɗan Amerika Kirista abin da yake faɗi, domin ku gane duk Kirista makiyinku ne. Wani Kirista ɗan Amerika mai tallata addinin Kirista, ɗan mission, yana cewa wallahi ba za mu daina aiki ba, ba za mu daina aiki ba wajen mai da musulmi Kiristoci, ba za mu tsaya ba a wajen mai da musulmi Kiristoci har sai mun garar da aka daga cross saman ɗakin Allah a Makka, har sai mun garar da aka koma ana sabis ranar Lahadi a Madinar Annabi. Ya ce nan kan gurinmu ya cika. Duk da muka ga an ɗora cross saman ɗakin Ka'aba Madina, an kuma ana sabis ranar Lahadi, ya ce ran nan buƙatar mu ta biya, aikinmu kuma ya ƙare. Amma matuƙar ba a yi wannan ba, ba za mu daina ba. Allah ya yi gaskiya. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahuda da Kiristoci ba su taɓa yadda da kai ba har sai ka bi addinin su. Allah ya ce gaya musu shari'a ta Allah ce, addinin Allah shine shari'a, kuma wallahi in ka bi hanyar su baka da wani mataimaki, baka da wani majibinci gobe kiyama. Wa ƴan uwa, ina muka bar addinin mu? Ina matsayin mu game da Kiristoci? Ina matsayin mu game da Yahudawa? Mu ne ba muke sallah, muke roƙon Allah a cikin sallolin mu, muna cewa ya Allah ka shirya da mu tabarkin musulunci, ya Allah ka shirya da mu tabarkin addinin musulunci, ya Allah ba tabarkin Yahuda da Kiristoci ba. Amma yau ana neman a wayi gari musulmi sun mance da addinin musulunci, sun mance da adawa da ƙiyayya da ke tsakaninmu da Kiristoci da Yahudawa. Mutum ya ɗauki amana ya je kai ma Kiristoci, ‘ya'yansa wani ba san komi ba, wani yaron ba ko magana bai iya ba, a hannun tashi hannun nani Kirista arniya mai cewa Allah uku ne, tana mashi tawai, tana lallashin shi, tana mashi kaza har ya girma ya iya magana. Ka gaya mani, me zai hana ya so wannan matar? Me zai hana ya ƙaunace ta? Malamin da ke karantar da shi har ya iya karatu, gaya mani me zai hana ya so shi ya ƙaunace shi? Bayan ko Allah ya ce ba za su taɓa yadda da mu ba. ‘Yan uwa musulmi, wajibi ne mu yi mu wannan tambaya, wai ina ne yaranmu suke karatu? Domin irin waɗannan makarantu manufarsu gurɓata aƙida kamar da bayani ya gabata, da ɗabi'u da halaye na gari da siyasa da zamantakewa. Da haka malaman musulunci daban-daban suka ta rubutu akan tsoratar da musulmi su kai 'ya'yansu makarantun da yake na Kiristoci ne su karanta masu da su. An yi rubuce-rubuce daban-daban akan wannan. Da haka 'yan uwa, Allah yana shaida, ina tsoratar da ku, ina maku kashedi. Yanzu an zo farkon zangon karatu na 2023. In yaron kana makarantar arna, daga jibi ko gata Monday, ka tabbatar da ka cire shi, ka mai da shi makarantar 'yan uwanka musulmi. Wanda kuma ya ce ƙarya ne, ga hili ga mai doki, zai gani gobe kiyama. 'Yan uwa musulmi, wani mutum ne a cikin ku zai yi farin ciki a ce yau yaron shi bai san addinin shi ba? Wani mutum ne a cikin ku zai so a ce yaron shi zai wani ya koma wani addini wanda ba addinin shi ba? Ka bashi musulmi, amma ka hannun tashi hannun kafirai, ka mutu, ya gama firamare, secondary, university, ya tashi ya koma arne. Wa ke gurin haka a cikinmu, 'yan uwa?
'Yan uwa musulmi, wa ke gurin a ce tarbiyyar 'ya'yansa a hannun Kiristoci take? Suke tarbiyyantar da shi, suke koya masa ci da sha. Ba su koya mai tsarki ba, sai tsarkin amfani da takarda a goge, amma su gwada mashi yadda ake tsarki da ruwa. To ina ma magana su koya mashi arwalla ko sallah ko su gaya mashi azumi ko su gaya mashi Allah? Kuma ga makarantun nan namu da dama. Mu a nan Sahaba ga muna da makaranta tun daga naziri har sakandare, amma mutum nawa yake anguwan nan wanda bai damu da nan ba ya ɗauki ayansa ya je sojan arna? Rabia akwai irin wannan, Usaimin akwai irin wannan, wurare da yawa na ahli sunna wanda da za ku ba su gudunmawarku, gudunmawar tunananku, gudunmawar hankalinku, gudunmawar iliminku, gudunmawar dukiyarku, da makarantar sun wuce haka. Amma ga kayarai kuna kai masu 'ya'ya, kuna masu manyan kuɗi, suna gurɓata addini da tarbiyya. Haka yan uwa musulmi, ƙalubalenku. Allah ka tsare musulmi, Allah ka tsare mana addininmu, ka tsare mana addinin 'ya'yanmu, ka tsare mana ɗabi'unmu da halayenmu, ka tsare mana ƙasanmu, ka tsare mana jihanmu, ka tsare mana addininmu. Ya Allah, duk mai nufin makirci ga addini, Allah ga kanan gashi. Sannan wallahi ku sani, ku ne matsalar, ku ne matsalar. Inda kuna da kishin addini da hakan bai faru ba, inda ba ku kai musu 'ya'yanku ba da hakan bai faru ba. Naka ta rage gare ku. Akwai dai rayuwa, akwai mutuwa, akwai hisabi. Sai kowa ya shiri irin ansar da zai ba Allah gobe kiyama. Ina muka kai 'ya'yanmu karatun boko? Hukumul salatu.